Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ana sa ran fara tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a yau Litinin ɗin nan, bayan da ya dakatar da shirin kai sababbin hare-hare a kan ƙasar domin baiwa diflomasiyya damar samar da mafita. Trump ya shaidawa manema labarai a cikin jirgin Air Force One cewa Amurka ta shirya ƙaddamar da abin da ta kira hari mafi girma tun bayan Yaƙin Duniya na Biyu, amma ya dakatar da shirin saboda yana ganin akwai yiwuwar cimma yarjejeniya ta hanyar tattaunawa. Ya ce Iran ta fahimci girman harin da ake shirin kai mata, lamarin da ya sa a cewarsa ɓangarorin biyu suka koma kan hanyar diflomasiyya. Sai dai bai bayyana inda za a gudanar da tattaunawar ko kuma waɗanda za su halarta ba. Trump ya kuma ce ƙawayen Amurka da suka haɗa da Saudiyya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar sun roƙe shi da ya dakatar da shirin kai harin saboda suna ganin akwai yiwuwar cimma yarjejeniya. A cewarsa, tattaunawar za ta fara ne da batun zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz, kafin daga bisani a mayar da hankali kan shirin nukiliyar Iran. Sai dai mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya musanta wannan iƙirari, yana mai cewa har yanzu babu wani shiri na karɓar tawagar Amurka ko tura tawagar Iran domin gudanar da wata tattaunawa. Baghaei ya ƙara da cewa Iran na ci gaba da tattaunawa da Oman kan sababbin tsarin zirga-zirga a mashigar Hormuz, wanda zai ƙunshi sababbin hanyoyin shiga da fita da sauƙaƙa zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.